KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Eh, lalle na samu tallafi ƙwaran gaske. A tallafin da ya fi burge ni shine na daga Madugu Uban Tahiya. Madugu Uban Tahiya shine Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, wanda yake shine shugaba a gare mu, wato Amirin Zoramawa. A wannan shugaba yana taimakawa al'umma daban-daban, garuruwa garuruwa, kowa na tahowa yana samun albarka, albarkar da ya samo daga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ya samo wannan tabariki daga mai gidansa, shugabanmu gaba ɗaya, wato Sarkin Gwandu, wanda yake shine Major General Muhammadu Ilyasu Bashar. Sanin kowa ne sarki ne adali. To wannan adalcin da ya samu daga mai martaba Sarkin Gwandu da kuma soyayya da ya samu daga mai gidansa, amininsa, ubansa, wato a Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Abin nan da ya samu shi na yake raba ma jama'ar jihar Kebbi baki ɗaya. Duk wanda ya zo fada mai martaba Amirin Zoramawa, to yana da wahala ya hita bai samu alheri ba. To waɗannan alherori gaba ɗayansu kwata-kwata sun ta'allaka ne daga shugabancin Sarkin Gwandu namu na yanzu da kuma shugabancin Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Lokacin da muka kai masa ziyara, mun samu alheri daban-daban. Ya mana alƙawali kuma ya cika. Domin alƙawalin da ya mana shine zai ba mu mota albarkacin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Zai ba mu mota da mashin guda biyu. Kuma ya cika alƙawari. To kaga dole mu yi musu godiya. Muna ƙara godiya da mai martaba Sarkin Gwandu, muna ƙara godiya da mai girma Amirin Zoramawa da shi karan kansa gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Ni ce to ranka ya daɗe, ba wai buƙata ba. Duka buƙatar mu, mai girma gwamna ya ce mu rubuto kuma zai yi muna. To sai nace mashi hakan ga. To shi ko tun da ya san cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi in ya ce zai yi, zai yi. Ya ce to shi ko zai taimaka mana mu kawo takardun nan da mun kai ma mai girma gwamnan jihar Kebbi domin ya gani, shi kuma sai ya follow up. To abinka da hankuri, an ce mai hankuri To kuma in aka ce maka lokacin abu ya yi, to insha Allah magana ta ƙare.
mawadaci. Mawadaci. Tabbas. Gaskiya ne.
Ya ɗauki takardun ga namu ya je iske mai girma gwamnan jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce masa, ai kai faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ina da niyyar in haɗa ka da mai girma, in haɗa ka da Alhaji Ya'u Lele domin a tallafa masa bisa ga wanga aiki da yake yi muna. Don aikin da yake yi muna yake so ya yayata duniya ta san da mu, ta san aikin da muke yi.
Gaskiya ne.
Ko banza na ce ma Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya'u Lele abin nan da ya rubuto wanda ce za a taimaka domin a buɗe wannan gidan talabishin mai amfani ga jama'a baki ɗaya. To a kasa wannan kuɗi da kayan aikin da za a so a kasa shi gida gida uku. Sai aka kasa shi gida uku. Yanzu hakan ga an ba mu kashi na farko wanda mun ka sai kayayyakin aiki. In yanzu ka dibi wanga studio, za ka ga cewa can dore ba haka yake ba. To mun samu kyamarori, mun samu kayan aiki da computers da sauran duka abubuwan da muke buƙata wanda a cikin kaso na farko. To mun yi ƙoƙari duba da dai ayyuka, duba da kayan aiki sun ƙaru. Amma mun yi ƙoƙari mun yi squeezing, mun samu aƙalla 85% daga cikin 100. Duba da kayan aiki sun ƙaru. Amma dai mun yi ƙoƙari mun samu 85%, wato kashi 85 kenan a cikin 100. To duk wanda ka ba assignment ya je ya ci 85, to insha Allah ana yaba masa. To yanzu haka muna nan muna shiri mu saurari kaso na biyu wanda shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa mu sai kayan da za mu ƙarawa na na'urori da sauran kayayyakin da ba mu saya ba domin mu ji daɗin yayata ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, mutane su kalla a talabijin, mutane su kalla a YouTube, mutane su kalla a Facebook, mutane su kalla a WhatsApp, mutane su kalla a Instagram. Muna da StarTimes, muna da GOtv da sauransu.
To muradin mu shine yadda aka yi kallon kowace tasha, mu ma a kalle mu haka nan. Tunda ba a yi mu kuɗi ba, ba a yi mu isa ba, ba a yi mu iyawa ba, kuma ba a yi mu gwamna ba. To tunda ba a yi mu ɗan gaba, mu ma za mu ƙara ba da gudunmuwa 100%. Sai mu yayata ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi domin idon duniya su gani. Ba a yi mu gwamna ba, babu wanda ya yi mu gwamna ko a gani a yaba, ba a yi mu gwamna ba. Ko a yi kyauta ga jama'a, ba a yi mu gwamna ba. A shigo cikin jiha yanzu a gani, a kwatanta da sauran gwamnonin da sun ka wuce, ba a yi mu gwamna ba.
Gaskiya ne.
Don haka ga dole mu kuma fito mu ba da tamu gudunmuwa ga jama'a cewa lalle gwamna muna iyawa, mu ma muna iyawa. To don haka ga a taƙaice dai kaji irin gudunmuwar da muka samu. Yanzu haka muna nan muna jiran second payment ya zo mu ida ayyukanmu domin mu shigo cikin jerin mutane, ko in ce mu shigo jerin tashoshi yadda kowa zai kalli ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna godiya. Ubangiji Allah ya taimake ka bisa ga wannan manufa da kake da ta ta alheri ga jama'ar jihar Kebbi.
General Manager na Ƙauran Gwandu Television.
Na'am.
A yanayin bayaninka sun nuna cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi naka ne.
Na'am. Na'am.
Naka ne kuma naka ne.
Na'am.
To, online television, shin kuna da ƙuduri ko buri na ku cimma da za ku sa shi ko Go TV ko StarTimes da kai magana da Go TV da kai magana, shin za a iya kallo ne yanzu ko kuma da saura kuna son wani ku cimma wani buri zuwa gaba na sa ciki, ko kuma za a iya kallo ne a nan?
Ai, in baka manta ba cikin bayanin da ni, a dukkan abubuwan da muka tsara mun yi shi daki-daki ne. Akwai batch A, akwai batch B, akwai batch Batch C.
Batch C.
To yanzu mun samu batch A. Muna buƙatar batch B. Ba ta muka samu batch A, batch B and C. To duka abubuwan mu sun kammala.
Komai ya kammala.
Komai ya kammala. Za mu sa na'urorinmu kuma za mu yi linking ɗin Ƙauran Gwandu Television zuwa ga inda kowa ya yi nashi linking.
Ya yi link nashi kenan.
Yadda duk aka ga kowace tasha.
Kuma a Gaskiya ne.
to mu ma a ga tamu. Wannan shine ƙudurinmu.
Gaskiya ne.
Kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi dama ya sha wannan alwashi cewa Alhaji Ya'u Lele za a yi Ƙauran Gwandu Television. To lokacin da na haɗu da shi ya ce min Alhaji Ya'u Lele za a yi Ƙauran Gwandu Television. Ni farin ciki. Na san cewa shi da ya haɗi da an gama na. Da ya haɗi da an gama, iyaka abin da a bisa gare ka, ka sa hankuri, ka kai addu'a. To muna nan bisa ga hankurin nan, kuma muna nan muna ta addu'a. Ubangiji Allah ya gwada mana cewa wanga gidan talabijin an zo an buɗe shi kuma ya shigo cikin jerin sauran gidajen talabijin.
Amin summa amin. Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya'u Lele.
Na'am.
Kai ne general manager na Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan garin birnin Kebbi.
Na'am.
Kamar yadda mai girma gwamna ya yi maka ƙoƙari aka cimma wannan nasarar, ban sani ba. Shin yanzu ko kana da wani ƙorafi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, zuwa ko kuma magoya bayan ka kai karan kanka? Kana da wani ƙorafi da kake da shi wanda za ka isar zuwa ga mai girma ko kuma zuwa ga magoya bayan ka?
Wato wallah ta mata ka tawan dariya. Ya za a yi ina da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma da Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, kuma in haɗu da shi baka da baka mu yi magana, sannan ka ce min wai ƙorafi?
Eh to, hakan tana iya kasancewa. Saboda kai mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Saurara ka jiya. Ai shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wato bangon sukari ne. Bangon sukari ne.
To.
Duk wanda ya dahe shi, to sai ya lasa.
Allah ya bani iko ni ma in dahe shi.
Amin, amin. Da ka dahe shi to sai ka lasa. Ba mutum na wanda in ya ce maka zai abu ba, ya ce wai a wai ya mance ko kuma ba zai iya ba. To da kun gamu da shi ka faɗa mai matsalolinka, nan take an gama. Ba wai zai je ka dawo ba ne. Ba irin sauran gwamnoni ba ne wanda ya su yi alƙawari ba su cika ba. To shi in ya ce zai yi to zai yi na. Ka gane ko? Sannan haka nan mu ma makarrabansa suka ce za su yi, su ma za su yi na. Saboda sun biyo halayensa, sun san yadda yake, dole su yi kwaikwayo da yadda yake. To mu ma in muka kai wannan matsayi, mun ka cika, mun ka bace. To in muka ce za mu yi, to za mu yi.
Wato Alhaji B. Ya'u Lele, Na fahimce ka, gwamnan jihar Kebbi ya yi kusa in ya fito al'umma su dinga wawasa kenan.
Na'am. Ai an ma fara. Ai an ma fara. Don haka ni game da mai girma gwamnan jihar Kebbi ban da ƙorafi. Ban da ƙorafin komi, abin da a bisa kaina kawai in ci gaba da mai addu'a Allah ya sa ya cika duk ƙudurin da a gare sa. Mu ci gaba da yi masa addu'a.
Amin summa
Mu kuma mu wa kanmu addu'a Allah ya ƙara azama bisa gare shi domin abin nan da ya samu mu ma mu samu. Saboda mu ji daɗin yi wa al'umma mu yadda yake wa nashi al'umma. To kaji Maganar Ƙauran Gwandu, batun ƙorafi babu ƙorafi.
To, ko kana da wani abin da zaka ce game da magoya bayan ka?
To, abin da zan ce ga magoya bayana, dama dai na riga na gaya musu. Amma tun da wannan tambaya ta shigo, to zan ƙara bayyanawa. Dukansu magoya bayana 100% aƙalla 75% duk yara ne. Na koya musu aiki, sun iya aiki. Sun san halina, sun san abin da nake iya yi. Su ni ma na san abin da suke iya yi. Don hakan ga abin da aka kawai jan hankali na gare su, su ƙara dagewa mu ci gaba da yin aiki as a volunteer. List ɗinmu na riga na wurin mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma ya ga list ɗinmu. Don hakan ga yana nan yana tunanin yaya za a yi ya ci gaba da bamu allowance. Tunda duk abin da muke yi yanzu ga ba a bamu ko sisi. Volunteer na muke yi. Kuma na gaya ma kowa cewa volunteer na ake yi, kuma sun gamsu da haka. To tunda sun gamsu da hakan ga, shi yasa kaga ayyuka na tafiya yadda ya kamata. To by the time mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yanka mana albashi ko ya yanka mana ɗan allowance wanda yake bamu duk wata duk wata, to aikin ga da kaga muna yi, to za mu yi double ɗin shi insha Allah, kuma na san zai iya yi.
To, masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu wanda muka gabatar muku a Ƙauran Gwandu Online Television, tare da wanda shine shugaba na online television mai suna Ƙauran Gwandu Television da ke nan birnin Kebbi, Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Olele, wanda ni Bello Edalijan na gabatar muku tare da abokin aiki na Ibrahim Jikan Musa. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sake zagayewa da mu. Ma'asalam.
To, ina godiya ƙwarar gaske. Ina godiya ƙwarar gaske. Wannan ziyara ta yi daɗi. Na gode.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.